Si Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai kawo cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin jin daɗin mu ƙwarai da gaske. Yau za mu tashi cikin wannan littafi na Nurul Yaqin a cikin shafi na 124 insha Allah. Kada dai mu manta, muna cikin shekara ta biyar zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina. Kuma alhamdulillah, wani wato tuntube daɗin gushi inji Bahaushe, a karatukan mu na tafsiri na bana, surorin da muka karanta surorin Madina ne duka, wato inda muka je lamari na sayyidina Rasulullahi a Madina. Shi tarihi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullun da yake halka ce kowace zaman kanta take yi, sai ka taɓo mutum rayuwar manzo Allah tun daga maganar haihuwarsa da zamansa a Makka da haƙurin da yayi da irin gaskiyar da ya zo da ita da amana da tawazu da dukkanin dai makarimul akhlaq na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kai maganar irin yadda makiya suka sashi a gaba suna tafiya ta gaba ta baya ta kowace iriyar dabaru da hikimomin su kafirai, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya koma Madina. To kamar an huta kuma ba a huta ba, sai zamana an game da makiya waɗanda su ne Yahudawa da kuma Nasara, su ake kira ahlul kitab. Sai kuma maganar munafukai, wanda sharrin nan na munafukai da Ahlul kitabi kiyayyarsu ga janabi na sayyidina Rasulullahi, kusan musulman duniya a cikin wannan ramuka na Yahudawa da sharrinsu suke ta fadawa da kuma sharrin munafukai. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan shekara ta biyar da muke ciki, idan yan uwa ba su manta ba, wannan shekara ta biyar ta karantar da mu al'amura da yawa, musamman yaƙin nan na Dumatul Jandal da kuma wannan yaƙi da aka yi na Banul Mustaliq, wanda a cikin yaƙin Banul Mustaliq ne wata nadira ta afku, wasu nadirori guda biyu. Na farko, wannan yaro na Sayyidina Umar lokacin da ya je neman ruwa da Sayyidina Umar suka aika shi, kuma sai ga wani daga cikin yaron waɗannan munafukai na cikin Madina. Yaron Sayyidina Umar ya ce sai ya ɗebi ruwa ya kai wa su Sayyidina Umar. To har dai aka samu wato mushajara kamar ja'in ja a tsakanin, sai zama na shi shugaban munafukai ma yana faɗar mummunan magana ga janabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma su mu'minai a kansa. Suratul munafiqin ta sauka, wato ɓangaren yaƙin Badr Mustaliq. Wannan shekara ta biyar ƙwarai da gaske ta kawo wannan magana yaki na Badr Mustaliq. Sannan a cikin shekara ta biyar za mu ji maganar hadisul ifki, wanda kullum su munafukai babban ainihin wato burin su su samu wato kamar kunyata lamarin manzo Allah ko yaƙan lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta maganganu da ayyuka. Abin sai da ya kai har sai da suka jefa sharri da kazafi cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan shekara ta biyar za mu ji haka insha Allah. Sannan akwai maganar yaƙin Khandak. Shi yaƙin Khandak wanda kafiran Makka da kuma sauran abokansu da munafukan Madina suka so su zo su a tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin garinsa na Madina. Al'amura suka afku na firgici na tsoro, kamar yadda surar Ahzab ta yi bayani, wanda lokaci yayi a ji abubuwan da wannan sura take magana, ita ma dai madaniya ce, da kuma irin dabaru na yaƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan shekara ta biyar za a ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da tsari na dabaru a yaƙi, inda kaga a cikin yaƙin Ahzab za ga ai Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi dabara ya tarwatsa wato wannan taro na kafirai da kuma waɗanda suke abokan kafirai ɗin. To duk a cikin wannan shekara ta biyar za mu ji alharbu kuda'a. Sannan a cikin wannan shekara ta biyar yaƙin Banu Quraiza ya afku. Sannan a cikin wannan shekara ta biyar, idan ban manta ba, auren nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyida Zainab binti Jahsh, auren nan wanda Allah ya daura manzo Allah aure daga Allah sai Allah kurin.
Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara, wanda Allah ne ya daura auren manzo Allah. To a cikin wannan shekara ne aka yi irin wannan ita Zainab bint Jahsh. Sannan a cikin shekara ta biyar wanda muke ciki ɗin nan, a ciki ayar hijabi ta sauka, kuma a cikin wannan shekara ta biyar ya zamana aikin haji ya sauka. Saboda haka kullum abin da irin wannan karatuka suke nunawa, musulmi ya iya bakinsa akan lamarin manzan Allah. Lalle musulmi duk yanda za a yi ƙoƙari ya ta roƙon Allah, Allah ya sa shi musulmi ya samu imani, ya zama mumini, daga nan ya zama muhsini. Domin wasu abubuwa da suke afkuwa a sharrin munafukai, shi munafiki a zahiri musulmi ne, amma ɓoye kafiri ne, ba mumini ba ne. To su munafukai irin yadda suke ƙoƙarin cutar da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, za ga wannan ya zama mana wa'azi, ya zama mana izina, kada mutum ya zama musulmi ne zalla ba mumini ba. Idan mutum musulmi ne zalla, to zai iya gaya manzon Allah magana, cutar da manzon Allah kuwa cutar da Allah ne. Saboda haka a kiyaye daga maganganu na suƙul adabi a janabi na manzon Allah, a kiyaye daga jin irin yadda munafukai suke mugun tanadi a janabi na manzon Allah, yadda suke mugun tanadi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda suke mugun tanadi ga iyalan manzon Allah da kuma ƴaƴan manzon Allah. Ɗan adam idan ya tsinci kansa a cikin ɗa'ifar da take son Allah, take son manzon Allah, take girmama manzan Allah, take yaban manzan Allah, take yawan salati ga manzan Allah, to ɗan adam ya gode wa Allah akan haka. Sannan mutum ya tsinci kansa a cikin girmama ‘ya'ya da jikoki na manzan Allah, da girmama iyalan manzan Allah, da girmama masoyan manzan Allah, to ka tsinci kanka a cikin irin wannan, ka gode wa Allah. Wala yaku Bishir dini hazza muhibbina balil lubbi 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 ma haza dai. Wato wannan bait nake kawowa cewa irin arzikin da Allah tabaraka wataala ya yi wa tafarkin bayan Allah, zaka samu an dora su akan san Allah da manzan Allah da girmamawa ga janabi na ƴaƴan manzan Allah da matayensa da kuma masoya annabi. Domin idan mutum ya shiga kansa a cikin masu yawan salati da yabo ga manzan Allah, to wannan alama ce ta ƙaunar manzan Allah. Idan mutum munafiki ne, zaka yana kiyayya ga janabin masu yaban annabi, masu kirari ga annabi, masu salati ga annabi, sai ga kaman abin an kawaita yayi yawa. Kamar yadda kullum muke faɗar wata ka'ida guda uku, wato ita soyayya tana da alamomi wato guda uku, sannan ita ma kuma kiyayya ɗin tana da alamomi guda uku. Masoyinka masoyinka ne, kuma masoyin masoyinka masoyinka ne, kuma maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. Wannan shine guda uku. Mu maimaita ko? Masoyinka masoyinka ne, masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. Eh, maƙiyin maƙiyinka shi ma masoyinka ne wannan. To wato wannan a janabi na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan ta zama ma'auni wanda duk kaga suna kiyayya ga masu yaban annabi, masu yawan salati ga annabi, me ya jawo? Eh, annabi ne ya jawo haka. Idan kaga wani yana kin masoya annabi, to ba wai masoya annabi yake kin ba, kiyayya ta annabi ce. Shi sa aka yi haushin kaza huce akan dami. Sannan ɗaya labtu ɗin, maƙiyinka maƙiyinka ne, kaga wannan kenan. Sannan maƙiyin masoyinka shi ma maƙiyinka ne, kuma masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne. Shi ma ɗaya labtun kenan wannan. Shi ma bari mu maimaita: maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne, kuma masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne. Domin idan wani yana ƙiyayya gare ka, to wani maƙiyinka na gefe za su haɗu, ta yi musu daidai, sai su haɗu su ta ƙiyayya. Saboda haka kullum abin da sira take nunawa, jawo hankalin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su kula da inda makiya annabi na farko ba su ci riba ba, aka suka balbalce, kuma haka Allah ya ɗau alkawari har na ƙarshen, inna shani aka huwal abtar. Kaga dai kiyayyar su ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a wancan yaƙi na Banul Mustalik, ai maganar a ɗebi ruwa ne fa kawai.
Abdullahi dan Ubay dan Salul yake cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu min al-azal. Kawai daga maganar masoyin sahabin Annabi ya zo zai ɗebawa masoyin Annabi ruwa, kuma har kai ta bakan magana a janabi na Annabi. To lallai daman munafukai sun saba cutar da manzon Allah da baki, sannan wannan kiyayya ta manzon Allah ba su yi ƙasa a gwiwa ba munafukai har sai da suka jefa sharri a cikin matan manzon Allah, wanda shi za mu tashi a yau idan an duba maganar hadisul ifki. Babban muradinmu lallai mu kiyaye a ƙawalinmu, mu zama hatta tunanin zuci, kakkai mugun tunani a janabin manzon Allah. Duk abin da kaji an ce Annabi yana da shi, sallama. Banda abu biyu wanda kullum muke faɗa: Annabi ba Allah ba ne, Annabi ba dan Allah ba ne. Wa ma waladar rahmanu huwa ubaiduhu. Shi Allah tabaraka wa ta'ala bai haihu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ubaiduhu, dan lelan Allah ne. Eh, ubaiduhu kenan. Eh, dan lelan Allah ne. Haka abin yake. An gane ko? Shi dan lelan Allah ne. Ka san idan wallahi masalla ala ko a masu iyaye zaka ga wanda yake na ƙarshen nan, wanda ya zo a ƙarshen nan, zaka ga sai abin da yake so ake masa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen annabawa ya zo, kuma shine farkon halitta. Fa diddin bi diddin hayyara alqalba wal lubba, shine wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaidu. Shi manzo Allah dan lelan Allah ne. Abinda Annabi yake so Allah yake masa. Saboda haka hatta wato tunani na zuci, ana so mutum ya kiyaye tunaninsa a cikin zuciyarsa a janabi na manzan Allah. Kiyaye magana me zaka iya gaya manzan Allah. Akwai fa abin da in ka gaya Annabi ba tubarin da ce Allah ya kare. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzabi bayan ya kawo maganar girman manzan Allah da cewar Allah fa yana wa Annabi salati. Muminai su ne wa manza, mala'iku su ne wa manza Allah salati. Sai Allah ya invite din musulmai, muminai, amma ba kowane musulmi ba. Ba kowane musulmi gama gari aka kira wasu cikin daga, cikin da'ira ta yi wa Annabi salati ba. A'a, sai wanda ya cika da musulunci, ya tsallaka gidan imani. Sai Allah ce inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suratul Ahzab madaniya ta kawo wannan cewa kai Allah ma fa ne maza Allah salati. To da Allah ya gama ya kawo wannan aya, aya da ta zo bayan wannan, Allah sai ya kwankwashi makiya Annabi masu mummunan magana a janabin Annabi, na farko da na tsakiya da na ƙarshe. Allah ya ce innal ladina yu'minuna Allah, waɗanda suke cutar da Allah, sai ya ce wa rasulahu, suke cutar da manzansa Annabi Muhammad kenan. Ne Allah ya ce, sai Allah ya ce la'anahumullah. Ba wai la'anahumullah ba, nan fi'ilin madi ne. La'anahumullah, tintini irin waɗannan Allah ya tsine musu albarka. Fi duniya, a nan duniya sun shiga cikin tasku, sun taba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga sun shiga cikin takura da tsana. Eh, la'anahumullah fi dunya wal akhirah, Allah ya tsine musu duniya da lahira. Kuma wa adda lahum azaban muhinan, Allah ya tanadar musu azaba, azaba ta wulakanci. Saboda haka kiyaye baki. Aya ta gaba ko ita aya ta 58, sai Allah ya ce walladina yu'minuna almu'minina. Kaga masoyan Annabi kenan. Kaga mun dawo kan wannan ka'ida din guda uku. Su mu'mine masoyan manzo Allah ne. To ba ma wai mutum wato ya tafi gurin Annabi gadan-gadan ba, babban bango. A'a, idan ka tafi gurin kiyayya ga masoya Annabi, sai a duba me dalilin kiyayyarka ga mu'minai, saboda suna son manzon Allah ne. To tunda kwa ka taba mu'minai, to Allah ba zai barka ba. Sai Allah ya ce wallazina yu'minuna almu'minina, waɗanda suke cutar da mu'minai, mazajen mu'minai, wal mu'minati, suke cutar da mu'minai mataye, bi ghairi maktasabu, ba cazba as, shine kalmar aiko, bi ghairi maktasabu, ba tare da caz ko as ba, ba wani abu da mu'minai suke musu, faqadita malukuta nan ismun mubina. Hakika waɗannan sun ɗauki kirkirar ƙarya wa isman mubinan, da zunubi wanda yake babba. To saboda haka wato soyayyar manzan Allah tana gadawa mumini ya ji yana son Sayyidina Abubakar, tana gadawa mumini ta ji yana son Sayyidina Umaru, yana son Sayyidina Usmanu, yana son Sayyidina Aliyu, yana son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya.
Arani uhibbul qurba wasahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili. Shaykhul Islam wa sallallahu yake cewa ni fa ina gani na ina son Larabawa, arani uhibbul qurba, ni ina gani ina son Larabawa, wasahaba da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jumlatan gaba ɗayan su, wa alan da alayen manzan Allah, wa ansara da mutanen Madina. Kamar ka tambaye Shaykhul Islam me ya dalil haka, yace li hubbil muzammili, saboda so na ga manzan Allah wallahi nake so, saboda san masoyi soyayya san masoyi ne, kamar yadda muka faɗa, san me san ka san ka ne ya jawo haka, shine li hubbil muzammili. Wala siyama shaykhain thumma khalifatan yukanna aba amrin wa sinul mubajjali, musamman ma sayyidina Abubakar shaykhaini, a sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, summa khalifatan, sannan khalifan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake masa kinaya, ake masa yakana, yukanna aba amrin, ake masa kinaya da aba amrin, Sayyidina Usman kenan. Sannan sai wasinul mubajjali, da kuma irin gidan annabi shine Sayyidina Ali. Saboda haka soyayyar sahabbai soyayyar manzon Allah ce, soyayyar sharifai soyayyar manzon Allah ce, soyayyar waliyai soyayyar manzon Allah ce, soyayyar muminai soyayyar manzon Allah ce. Duk mutumin da yana kin muminai to ba su suka kazo man ba, rataya aka ba su. Duk wanda ka ji yana kiyayya ga janabi na malamai waliyai bayan Allah, a'a ba su suka kazo man ba, annabi suke kirari, su ne wa annabi kirari, su ne wa annabi salati da zulimi. Shikenan wanda ya cika da kiyar annabi sai ta kin su, ya ta aibata su, yana gwasale su, ne musu kazabi. Da ƙarshe daga zagin waɗannan bayan Allah sai ɗab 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 sai da tafi haccan. Yau dai kana ganin duk abubuwan da Allah ya faɗa na duk wanda ya taɓa manzan Allah tun a duniya sai ya zama la'ananne, gashi nan muna gani waƙi. Saboda haka dan ba kuma ta wayan wade maganar hadis a wato wannan munafukai waɗanda suke cewa an su koma cikin Madina za su fitar da waɗanda suke wai baki, aka suka faɗa ko la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-'azm min al-azab. Mun karanta a cikin suratul munafiqin a baya ko daga kunji. To sai ina za mu tashi a wannan littafi na Nurul Yaqin? Kai ne bibiya ka duba shafi na 124 ga wata malam. Sai hadisul ibki, hadisin kirkirar ƙarya a danganta wa matar manzon Allah, saboda cutarwar ta kai ta muminai su jefo ta nan a kare, su jefo ta nan a kare, sai da suka yi kutun gwila suka je suka kalli a cikin matayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambayi manzan Allah, ya Rasulullahi, a cikin matayen ka wanda suke rayu, wannan bayan wafatin Sayyida Khadija kenan. A gane auren Sayyida Aisha an yi ne ga manzan Allah bayan wafatin Sayyida Khadija. Ba a zauna lokaci guda tsakanin Sayyida Khadija da Sayyida Aisha ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin da yake zaune da Sayyida Aisha, an tambayi Annabi yana Madina, wa ka fi so? Yake Sayyida Aisha. To ba a ga ta ina za a bi a jefa manzan Allah damuwa. Shi yasa Allah ya ce wanda suke cutar da Allah da manzan Allah, Allah ya tsine masa albarka tintini. Sai da suka yi kutun gwila suka zo da sharri da kasafi suka jefa wa Sayyida Aisha kasafin wai ta yi lalata, Allah ya kare mu. Kuma dai a wannan dai shekara, kuma a wannan yaƙi na Badar Mustaliq, yan uwa, an je zango, an aje zango, sai da Aisha ta tafi qada'ul haja, biyan buƙata ta dan adam, qada'ul hajati, dan ita kanta buƙata din sai an yi dalla dalla ko ta tafi qada'ul haja. To bayan ta tafi qada'ul haja, a inda aka aje zango sai wato sarkarta, kamar ka kira irin sarka ta daham ko ta makamantan haka, sai sarkarta ta faɗi, sai ta tsaya nema. Ko da ta zo zangon da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka zauna, sai ta samu an riga an tafi. To a ƙa'ida idan abokan tafiyarka suka ɓace maka, ka tsaya a inda kake, a inda suka barka, saboda su za su neme ka. Ita sai ta tsaya da wannan ƙa'ida, sai ta tsaya a inda wato ainihin aka tafi aka batta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da kullum muke faɗa, a cikin rayuwar Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Annabi yana da wakilai a kowane ɓangare. Annabi yana da wakilai: wane kai zaka kula mana da kaza, wane kai zaka kula mana da kaza, wane kai zaka kula mana da kaza. An gane yayi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da sahabi Kamar yanzu mu a nan Kano, idan an yi irin hawan sallah, ai hakimin ƙarshe, hakimin ƙara yake cewa, wanda yake ƙarshen hakimi kenan a masarautar Kano. Yau an gane yayi. Yauwa, hakimin ƙara shine hakimin ƙarshe. To Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya aje wato a Mistau, shine aka ajiye shi. Mistau, idan ban manta sunan sabon ba, za mu karanta a wato yanzu nan an kare. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake kulawa da dukkanin inda aka baro, wato ya lura da me aka yar, me aka ɗauka, ba me aka manta. To ita sai da Aisha sai ta zauna a nan. Shi ainihin wannan sahabi wanda yake zuwa a ƙarshe bayan ita sai da Aisha ta zauna a inda ta ɓata, ya gane ta, ma'ana ya san fuskarta tun kafin a saukar da ayar hijabi. Saboda haka yana ganin ta yi subhanallah, ta ce da ya subhanallah nan bai sake gaya mata wata kalma ba. Ya zo ya kwantar da raƙumi, ya kwantar da raƙumi, ta hau kan wannan wato darbuka. A lokacin ba ta nauyin jiki ba. To su munafukai, bayan an zo ana jiran ina sai da Aisha take, sai suka ga wato sai da Aisha tare da wannan sahabi wanda Safwan bin Mu'attal sunansa. Yawa, Safwan bin Mu'attal sunansa. Shi Mistau da muke so mu kawo yana daga cikin tawagar waɗanda suka yi wannan ƙirƙirar ƙarya. Eh, suna daga cikin waɗanda suka yi wannan ƙirƙirar ƙarya, shi Mistau.
Kuma yaron Sayyidina Abubakar.
Kuma yaron Sayyidina Abubakar ne. Har ma Sayyidina Abubakar yayi bakancan alƙawarin zai kore shi daga ciyar da shi da yake, da shayar da shi da yake, da tufatar da shi da yake. Allah ya ce da Sayyidina Abubakar yayi haƙuri. Wannan shine Mistau din. Amma shi wancan sahabi wanda muka faɗa yanzu ko shine Safwan dan Mu'attal. Saboda haka shi Safwan dan Mu'attal shine ya ɗauko sai da Aisha. Shikenan munafukai suka jefa magana. Har yanzu akwai waɗanda suke wata ɗa'ifa ce ta musulmai suna kan wannan sharri na jifan gidan manzon Allah da aka yi. Allah ya kare imanin. To in an ce hadisul ifki, wato magana ƙarya kenan. Shine malam ya ce idan baka manta ba, ai ya gaya ma nadira ta farko. Maganar wannan ainihin wato a yaro na Sayyidina Umar, magana ta riga ta gabata akan da abin da aka yi. An gane ko? Yawa. To sai magana ta biyu, a wato annadira asaniya kenan. Yawa, shine abin da za a ci gaba. Sai wato nukuda ta biyu, ita ce ma mafi muni fiye daga ta farko, ita ce mafi jawo musibu. Ka jefi gidan manzan Allah da ƙazafi, a rasa inda za a yi wa ƙazafi sai gidan sai da Rasulullahi. Muna ji muna gani, a bara za mu gaya ma ko ‘yan wasu watanni da suka wuce, akwai wani yaro a nan Najeriya ya hau harkar social media, ya yi mummunan magana ga janabi na matar shugaban ƙasa. Ta kai masa kuwa? Ai sai da ya sha wahala. Akwai wani ma wanda shi a nan garin ne, jagoran garin, yara ne guda biyu suka hau TikTok, suka hau TikTok, suka yi maganganu, suka yi maganar wane yana karɓar alabuɗa. Wallahi sai da aka buɗa da su. To munafiki a ce rasa inda zai kai farmaki sai gidan manzon Allah, ai ba za a gama lafiya ba. Allah ya kare mu. So da haka wannan ita ce mafi jawo musiba, ji shi malam mai littafin. Yace menene wannan? Shine jifan sai da Aisha as-Siddiqa ɗin nan mai gaskiya. Eh, ina fata za a bibiye mu, muna kawo abin da Hausa ko? Ita ce as-Siddiqa, wato jifa mai gaskiyar nan an jefe ta da mummunar magana. Ita ce matar manzon Allah bil ifki, da kirkirar ƙarya. Sun tuhume ta, sun yi mata ƙazafi. Sahabun nan wanda yake bewa daga ƙarshen baya ya ɗaɗɗauko kayayyakin da suka faffaɗi, yana cikin ɗin duk abin da aka manta, shine Safwanu ɗan Mu'attal As-Sulami. Suka jefe shi da ita, suka ce wai ya neme ta. Subhanallah, subhanallah, Allah ya kare mu. Haza buhtanun azim, haka Alqur'ani ce ko, haza buhtanun azim.
Wannan ƙirƙirar ƙarya ce babba. Yace abin da ya ja haka kuwa, su a lokacin da suka kusa da zuwa Madina bayan sun dawo daga wannan yaƙi na Banil Mustalik, kaka manta a cikinsu ake, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi umarni a inda aka aje zango, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a tafi. To ita sai da Aisha ta riga ta yi nesa, ta shiga cikin biyan bukatu a daji don ta biya buƙata ta. Yakan ce qada'ul haja ana nufi kaman bawali kenan ko bayan gari, shi ake kira qada'ul haja. Ba irin yadda ake ɗaukan wai haja an ce a biya wata buƙata mutum ya tunanin wani abu. A qada'ul haja ana nufin biyan bukatu na bawali ko bayan gari. An gane karatun nan? Ai haka yake a cikin karatun fiqh ko? Babu qada'ul hajata ake cewa, babu biyan buƙata. To ta je don ta biya buƙatar ta sai da Aisha, har sai da ta wuce wannan rinduna. Lokacin da ta gama biyan buƙatar ta sai ta dawo zuwa inda aka yi zango. Wato lokacin da ta zo sai ta nemi wato abin ɗaurawa ta, ka kirawo abin sarƙa, ko in ada ne a ce murjani ko tsakiya. Ai akwai tsakiya ko akwai murjani, amma yanzu dan yau kawai kace da shi sarƙa zai fi gane wannan kai tsaye. Sai da Aisha ta nemi sarƙar ta wadda take ratayawa bata samu ba, bata samu wannan sarƙa ba wadda take an kera ta daga garin Zifar. Shi garin Zifar wa wani gari ne, birni ne a Yemen. Irin wannan kira ce daman shi kere-kere ai akwai ƙirar China ko a yanzu akwai ƙirar Japan, made in Japan ko made in China da sauran makamantan wannan. Ko ita wannan sarƙa ta sai da Aisha ƙirar ƙasar Yemen ce. To ta nema bata samu ba. Saboda haka ta riga ta tsinke wannan sarƙa. Faraja'at, sai ta nema, tana ta dawo tana nema bata samu ba. Sai wato neman wannan sarƙa ya tsare ta kafin wato ta dawo. Su kuma waɗannan rinduna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka tafi daga inda suke wannan zango. An gane ai. Bayan ta zo ta tarar sun tafi, bayan ta ɗauko sarƙar ta, ita kadiyar sarƙa a sai da Aisha kala biyu shi. Akwai wannan ta hadisul ifki, akwai kuma ta inda sarƙar ta aro ce, inda aka yi ta neman ta ba a samu sarƙar ba har inda aka zaunar da sabon annabi, inda ba gida gaba ba gida baya kuma babu ruwa. An tuna dalilin saukar ayar temama nan ma a dalilin sarƙar sai da Aisha Allah ya saukar da ayar temama, saboda a nuna ma gidan annabi daban yake, shi annabi na daban ne. Ai ba ma manzo Allah ba, mata yi manzo Allah ma Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i ne taqaytunna fala takhda'na bil qawli fa yadma alladhi fi qalbihi marad, fi qalbihi marad. Dama duk daga marasa lafiyar zuciya ake samun matsala, kuma duk ga sanan yanzu zuciya ba lafiya, fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marada, zuciyar ba lafiya. Saboda haka akan sarka sai da Aisha wancan nasi kuma ba wannan ba, akan wannan ayat taimawa ta sauka. Har ma sahabbai kuma suna kirari suna wannan ai ba shine ma farkon albarkar ku ba ya sai da Aisha. Usaid bin Hudayr ne bayan an saukar da ayat taimaka ke cewa mutanen gidan Abubakar, ai wannan albarkar taku ba ma ba wannan ce farko ba, da mu ku yayan albarka ne. Saboda haka sai da Aisha dai ala halin bayan ta dawo bata same su ba, sai ta zauna a wannan guri. Shi ainihin Safwan dan Mu'addil, kamar yadda muka faɗa, bayan ya zo ya ganta sai ya kwantar da raƙumi, ya kwantar da raƙuminsa, wato ya sa ta cikin darbuka. An gane yayi, wato aka ɗauki ya ɗauka ɗora darbukar ta akan raƙumi, kuma ba su ji wani nauyi ba saboda a lokacin ita ba ce girma ba. Idan ya ce a nan li'annan nisa kunna izzaka kifafan, domin a lokacin su mataye a lokacin ba su kiba ba, wato suna kaman shafal-shafal kenan, ba su kiba ba, ba su ji cewar wannan hudaji, abin da ya kira hudaji wato darbuka kenan da wasu su ba su ji ma akwai wani nauyi a cikin darbuka sai da Aisha.
An gane yayi. Bukatar Aishatu jariya, a lokacin ita sai da Aisha ba ta da shekaru da yawa, don a lokacin ma ba ta fi shekara 12 zuwa 13. Duk wannan abin da aka ba ta fi shekara 12 zuwa 13 shine abin da yake faɗa a hadisatar sinni. Faja'at manzilin jaishi, sai da Aisha ta zo gurin wannan rinduna ba da an waje da ha, bayan ta samu sarƙa ɗin, walaisa bil manzili da'in wala mujibun. Wannan abu ce ta tarar inda ta bar su manzan Allah ba kowa, shine da'in wala mujibu, ba wanda zai kira ko wanda za a amsa, ba kowa a gurin. Shine ka'ida, duk inda kai mata kai ka tsaya a daidai gurin, ko hatta a addini kana cikin tafiya, tun ka san abin da ka sani ne ibada, aka kama fata wanda baka sani ba, ɗaya akan abin da ka sani. Ba amal bima ta'lam wa huwa al-maqsid. Duk lokacin da wanda zai kama abin da baka sani ba na Allah, sai ka tsaya cak, kai dai ka san inda kake. To ita sai da sai ta tsaya a nan, galabar ha ainaha, sai bacci ya ɗauke ta, sai ta yi bacci. An gane yayi. Wa kana alladhi yasiru wara aljaysh, wanda yake towa bayan rundunar manzo Allah, yake binciken duk abubuwan da yake an hanyar ya faɗi ko an manta shi, shine dai su kuwa dan mu'addal. Fa azba inda manzilha, sai gashi ya kasance a inda ita sai da Aisha take. Fa arafaha, ya gane ta, li annahu kana ra'aha, kuma daman ya riga ya santa, ma'ana ya gane ta kabal hijabi, tun kafin a saukar da ayar hijabi. Ayar hijabi dai ai ita ma a wannan shekara aka saukar da ita. To tun kafin a saukar da ayar hijabi ya riga ya gane sai da Aisha. Yana ganinta fastarja'a, sai yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wai sai ya koma ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, saboda matar manzon Allah shi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Sai yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta farka da ta ji wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nasa, sai ta suturce fuskarta, sai ta lallabe fuskarta da wannan riga tata. Saboda haka sai sun kuyar da taguwarsa, ya ɗauki wannan hudaji sai ya ɗora a kan taguwarsa. Min gairi an yi takallama bi kalimatin, ba tare da ya ce sai da Aisha ba ce, ba tare da ta ce Sufwan ba ne, ba su ce iko a'a ba, wata kalma ta gudana da kai. Haka Allah ya tsarkake sayyida Aisha. Kuma za mu ji inda Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin ya kai ya kawo, munafukai sun samu abin da suke so, sun jefa shakku cikin gidan lamarin manzon Allah. Sahabbai, wani sahabi na, ya Rasulullahi, mu dai ba mu san komai a cikin iyalanka ba, wallahi sai alkhairi ya Rasulullahi. Saboda haka ba su jefa wata kalma ba. Sun mandalaka, sai shi su kwan dan mu'addal ya to da sai da Aisha, ya juya da wannan taguwa ya to hatta wasala da jeshi, har sai da ya zo gurin su manzon Allah. Huwa nazilul lirraha, shi kuma ba fa hawan taguwa ba, shi zagi ya zama yana riƙe da taguwan ne. Ita sai da Aisha tana kai, tana kan wannan ainihin darbuka. Faqamat qiyamatu ahli fito daga nan ne fa ana ta jiran ta ina sai da Aisha za su kullu. Ana ganin cewar ga hudajinta akan taguwar Safwan dan Mu'addil, shikenan sai munafikai suka fara tafa tafa. An san tafa tafa ai? Eh, suka fara tafa tafa, ai ga daga inda ta kullu, ai ga daga inda ta kullu. Yo ai yo ya kai ya kake gani ayo, sai zargi, sai zato, sai mummunan zato ya abu. Shikenan, ya wallazina amanu tanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ismun. Tanan munafikai a can gurin yaƙi sun jefa sharri wajen cutar da manzo Allah, bisa hakura ba sai da suka jefa wannan al'amari gidan annabi. Saboda haka tanan suka fara maganganu, mugayen maganganu, Allah ya kare. Sannan ne suka samu shiga wa qalu ma qalu fi Aisha wa Safwan, shine abin da malam ya ce. Suka faɗa abin da suka faɗa akan lamarin sayyida Aisha ummul mu'minina. Kuma ai wani ahlul kitabi ba nasari ya tambayi Maulana Shehu Ibrahim, yana so ya kawo suka a cikin addini. An gane yayi, yana so ya kawo suka. To Allah ya sa bajimi ya gamu da shi a cikin al'ummar manzo Allah.
Wai tambaye Shehu Ibrahim yake, kai ne shehin zamani wanda kake za'im Ifriqiya, malami mutafannini da ake tambaya fatawa, yace haka ake riyawa. Sai ya ce wai a cikin matayen annabin nan naku wacce ce aka jefa da lalata? Kai ka ji fa, wai wacce aka jefa da lalata? To ka aya an kawo aya matsaka, amma za mu tsike aya. Sai Shehu Ibrahim ya ce da shi, to kana so in baka wannan fatawan ne a ilimance? A ilimance kake so in baka wannan fatawa ko kuma a hankalce, yanda hankali zai gane kake so, ko kuma a ilimance? Wannan ba nasari sai ce a bashi fatawa a hankalce. Sai ce a bashi fatawa a hankalce, da hankali za a bashi. Shehu ya ce to ai a hankali ai matan kala biyu ne. Ɗaya macen an jefe ta da lalata, an ce ta yi lalata kuma ta zo da ɗa, kuma ɗan ma namiji. Ɗaya matar kuma an jefe ta da lalata, amma har ta bar duniya ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Kai a ganinka a hankalce, da wadda aka jefa ta yi lalata kuma ta haihu, da wadda aka jefe ta ta yi lalata ba ta haihu ba. Shehu Ibrahim ya ɗaɗago masa ne gaba ɗaya a cicciko sama, sai ya gano inda aka dosa na Maryam. Ba Yahuda sun ce ma kana abokin mura sau'in ba, ba ma kana ummuki bagiya. Wannan ba nasara yana ji aka ce a bana ilimi, a ilimi, a ilimi. Aka yi masa ɓarin makauniya, sai ce a gaya min amsa da ilimi. Sai ce to Nana Maryam Allah ya kuɓutar da ita ba ta lalata ba, kamar yadda Allah ya kuɓutar da Sayyida Aisha ba ta lalata ba. Waɗannan mata ya siddiƙai ne gaba ɗayansu. Saboda haka waɗannan munafukai wanda suka jefa sharri cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kuɓutar da Sayyida Aisha da ayoyin Alƙur'ani tili a cikin suratul Nuri, wanda za mu same ta nan gaba. Mu ci gaba. Wanda ya jibinci wannan sharri, wato kanwa uwar gani na wannan sharri, wane ne? Shine Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, wanda yake neman a naɗa shi dagaci ko hakimi a Madina. Ka san an fara rabon goro da alewa. Za a naɗa shi dagacin Madina ko hakimin Madina ko sarkin kabilarsu. Kaɗam sai ga manzon Allah, har yanzu ba a sake tada magana goro da alewa ba, gayya ta tashi. Ana magana sai zulujiru ake magana magajin gari. To shi yasa ya kullaci manzon Allah, ya dinga jefa sharri, ya jefa sharri cikin sahabbai, ya jefa sharri cikin ahlul baiti, ya jefa sharri cikin gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi wannan munafiki shine Abdullahi dan Ubay dan Salul. Walamma qadimul Madina, da suka zo Madina, sai da Aisha sai ta rashin lafiya, ita bata san ma me ake ba. Sai ta rashin lafiya ita sai da Aisha, wata guda ta rashin lafiya. Mutane suna ta maganganu, munafikai fa suna ta kudawa cikin waɗannan maganganu, a cikin irin wannan wato maganganu na sharri. Ita sai da bata san komai abin da ake faɗa ba. Wa kanat ta'rifu fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rafika, ita dai ta san yadda annabi ke kulawa da ita. Da sai daga baya ta gano ma ashe akwai abin da annabi ya ji. Ala bisa da hikima kenan ba. Saboda haka ita annabi yana kulawa da ita, amma lokacin da ta rashin lafiya sai daga baya ta gano bai bata haƙoƙin kulawa kamar yadda yake da ita a farko ba. Shi annabi ya riga ya ji maganganun sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine ba'dal marad bal kana yamurru ala babil hujra, bari dai annabi sallallahu alaihi wasallama yana wucewa ta ƙofar ɗakin ta. Idan ya wuce, la yazidu ala qawlihi, in ya ce dai ta kaifa halukum, an tashi lafiya, shikenan iyaka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Ya kuka tashi, an tashi lafiya, sai annabi ya wuce. Saboda su munafukan sun samu abin da suke so su harba, sun harba, sun harba abin da suke so, amma dai ta Allah ba tasu ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake faɗa, mimma ja'alaha fi raibin azimi, saboda ya jijji irin abubuwan da ake ta maganganu a lokacin da ita sai da Aisha ta shiga cikin wato rama, ta rame ita sai da Aisha, an gane rashin lafiya ya ɗan yi nisa, wato sai ta fita bayan gari don biyan buƙata, domin A zamanin sai na sallallahu alaihi wasallam, hatta gurin mirha, toilet ɗin ginanne babu. Mata suna fita cikin dare ne da abokan rakiyarsu su tafi da masu raka su, su je cikin kaman daji aka kaman daji. Saboda haka ita sai da Aisha akwai wacce take raka ta, wadda ake kiranta Ummin Misla, Misau ɗan Asasa, ɗaya daga cikin shi wannan Misau ɗin yaron sai da Abubakar ne, kamar yadda muka yi magana. An gane ko? To ita wannan mata take raka sai da Aisha ana kiranta Ummu Mistah. To shi kuma Misau ɗin ya shiga cikin yarda da wannan kazafi da aka ya shiga cikin wannan kazafi shi kansa. Kun gane ko? Ta fita don biyan bukatanta can bayan gari haka. To ita wannan, ita Ummu Mistah, sai ta dan samu yar zamiya kamar za ta fada haka. To bayan ta yi subhanallahi kuma sai take cewa, kai, tir da Misau, Allah ya wadaran Misau. Ita wannan mahaifiyarsa wacce take raka sai, wato kadimar sai da Aisha kenan. In muka faɗa ka za a fi ganewa ko? Kadimar sai da Aisha ɗin da ta ɗan zami haka sai ta ce, kai, amma dai tir, Allah ya wadaran Misdahu, Allah ya wadaransa. Ko ita sai da Aisha sai ce, a wannan abin da kika faɗa, ya kika faɗi irin wannan mummunan magana ga wanda yake sahabi ne, wanda yake kadimi ne, kya faɗi irin wannan magana a ciki a kan lamarinsa? Shine bisa maƙulci. Ya kika faɗi irin wannan magana ba ce daɗi ba. Kya zagi mutumin da ya je ma yaƙin Badar, ki ce tir da lamarinsa. Sai ita Ummu Mutsar sai ta ce da ita, wato ya hanta, ma'ana ya ke wannan, ya ke wannan, kamar ya habihi kenan, ya ke Aisha, awalam tasma'i ma qalu? Yanzu ke duk abin da ake wajen wata guda ba ma ki san me ake faɗa akan ki ba? Ke duk wannan ma zaman da kika yi wajen wata guda ba ma ki san cece ku ce da kila wa ƙala da gutsuru ma da ake akan ki ba? Sannan ita sai da Aisha ma ta san labarin. Ka san da yawa damuwa takan samu masoyinka, ka rasa ma ta yadda za ka gaya masa. In wala Allah ka gaya masa sai sake rikicewa kuma. Wani abun an faɗa a bayan idansa na sirri da kazafi, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Kai kuma masoyi ka ji abin ya dame ka, sai ka rasa ta inda za ka gaya wannan ɗin. Wanda sai da Aisha sai sannan ita umma ta ce, baki san abin da ake faɗa ba? Fasa'alar ha Aisha ta sai da ta ce, a me ake faɗa kuma a kaina? Me nayi? La ilaha illallah. Shine me nayi haka? Eh, shine fa akhbaraha, ta ce to ake ji abin da ake faɗa lokacin da aka je yaƙin Bani Mustaliq, bayan an dawo, bakin dawo da ke da Safwan dan Mu'attal ba, ai a lokacin su munafukai suka ce wai neman ke. Ta ɗauki labari duk ta gaya sai da Aisha. To da mun ba ta da lafiya. Fasda ta maraba, sai rashin lafiya sai ta sake dangwalewa. A to matar manzan Allah, mumina wadda Allah ya zaba manzan Allah ita, sai da fa Jibril ya kawo manzan Allah hoton sai da Aisha, yace wannan ce matarka. An tambayi manzan Allah wa ka fi so, yace sai da Aisha. To saboda haka sai suka yi attacking ɗinta, su jefa gidan annabi wannan sharri tar da munafukai. Sai rashin lafiya ta karu akan rashin lafiyarta. Walamma ja'aha alayhi salam, lokacin da manzon Allah ya zo ɗakinta kamar yadda yake al'ada zai wuce, yace an tashi lafiya, yaya jiki? Annabi zai wuce kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, ya rasulullahi, ina so a min izini zan je gida ijiyar nan. Bai ta shiga damuwa kan damuwa, ga rashin lafiya ta asali, ga rashin lafiya sharrin munafukai. Sai ta ce da manzon Allah, ya rasulullahi, ai min izini in je gida in yi jiya a gida a gaban iyayena. Sai annabi ya ce ba laifi, kya iya tafiya. A ga yan jefa magana ne. Annabi ya ce ba laifi, kya iya tafiya. Fasalar ummaha amma ya kulun nasu. Lokacin da ita sai da Aisha ta je gida, sai ta tambayi mahaifiyarta wanda ake kira Ummu Ruman, matar sai na Abubakar shi, mahaifiyar sai da Aisha, ita sunanta Ummu Ruman. Ita sai da Aisha sai take tambayar mahaifiyarta, shin baba ta, shin kun ji labarin abubuwan da ake kwanzaguri ku a garin nan? Kun ji abin da ake faɗa kuwa?
Shine faqalat ya bunayyatu, sai mahaifiyar sai da Aisha ta ce mun ji, amma ki sani ya ke wannan yarinya, hawwini alayki, ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Fa wallahi na rantse miki da Allah, babu wata mace mai kyan fuska mai daraja wacce take da lamba ɗaya a wajen soyayya a wajen mijinta, gata da fada a wajen mijinta, a ce bata samu ƙalubale ba. Wato tana kwantar da hankali cewa duk lokacin da ɗan adam ya samu wani abu na daraja, na baiwa, na falala, to ya shirya ƙalubale. In ka ga babu wanda ya damu da kai, to kai ba kowa ba ne. Haka ƙa'idar rayuwa take. Alaga mata ba. Eh? In ka ga ba wanda ya damu da kai, to ka tuhumi kanka. Yi za wani bawan Allah yake cewa Allah ya ƙaro maka makiya kuma Allah ya ma maganin su. Domin na kirki shi yake kiyayya. An gane yayi. Za akwai mukamin da zaka nema a ce ma an baka kyauta. Ba ka ci ba hamayya. Anya ku a baka kujerar shugaban ƙasa haka? Ka ci ba hamayya? Ta gwamna ba. Ka ci ba hamayya? To saboda haka shi mahaifiyar sai da Aisha ta ce babu wata mace mai daraja, mai haske, mai ƙauna ga mijinta, wadda mijinta yake ƙauna, a ce ta zauna lafiya. Ba a yin haka. Kaddu da ɗai. A wadda za ta samu a ce mijinta yana santa, a ce ba ta samu ƙalubale ba ta kowane ma ɓangaren ku. Kaga ta kwantar da hankalinta. Faƙalar Aisha, sai da Aisha ta ce, subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Aw qad tahaddasa an-nasu bi haza, shin yanzu mutane haka suka dinga kwarmato akan lamarin nan? Haka suka dinga magana akan lamarina? Wa bakat tilkal laila, sai da Aisha ta dinga kuka, ta dinga kuka cikin wannan dare, hatta asaba da gari ya waye, har gari ya waye hawaye bai tsinke mata, bacci bai ɗauke ta ba saboda damuwa. Ka san bakin ciki hana bacci. Eh, bakin ciki hana bacci. A cikin tana cikin wannan wafi kilali zalika, a cikin tana cikin wannan damuwa, kana alayhi salam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da shawartar sahabbansa, yake tambaye su yanzu ya za a yi akan lamarin Aisha, wannan maganganun da ake faɗa akan lamarin ta, mecece mafita, yaya za a yi, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzon Allah wa shawirhum fil amri. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai yake tambayar sahabbai, ya kuke ganin za a yi? Tambayi manyan sahabbai daga mutanen gidansa, yaya za a yi? Sai Usama dan Zaid, an san dai Usama dan Zaid hibbi Rasulullahi ne, ibn hibbi Rasulullah, shi masoyin manzon Allah ne kuma dan masoyin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye shi, ya Usama, ya kake gani ya lamarin nan a fahimtarka, me kake gani? So shi Usama dan Zaidu sai ya faɗa a cikin iya abin da ya sani, ya ce, ya Rasulullahi, Allahn da mu zo sallah ka cire takalmanka, shine kalmar da ya faɗa a nan, malam ya taƙaita ta ne. Shi abin da Usama dan Zaidu ya ce da manzo Allah, ya ce, ya Rasulullahi, kai ne fa wata rana mun zo za mu yi sallah, sai ka cire takalmanka, mu ma sai muka ciccire takalman mu. Sai ka ce mana me yasa muka cire takalman? Muka ce mun ga ka cire takalmanka ya Rasulullah. Sai ce a'a, ni mala'ika Jibril ne ya sauko ya ce min a ƙarƙashin takalmina akwai najasa in cire. Ya ce to yanzu Allahn da zai ga najasa a takalminka ya turo mala'ika Jibril takanas. Ka za akwai takanas ta Kano, amma zuwa ba kai ba ko? Ya ce Allah ya turo mala'ika Jibrilu zuwa na musamman saboda a gaya ma akwai matsala a ƙarƙashin takalminka, kuma a fakka da matar da take ba ɗahira ba. Wallahi sai da Aisha ɗahira ce. Yayi aiki da wannan kuma ya canka ba ka yi faɗa. Ya ce a halaka a halaka, ka kirawo igirayi a halaka a halaka, ya Rasulullahi riƙe iyalanka, riƙe iyalanka, tsarki muka sani, wala na alamu alaihim illa khairan. Mu a cikin iyalanka ya Rasulullahi, wallahi ba mu san komai ba sai alkhairi. Daga mata mana gidan annabi ne. Ana ganin gidan masu mulkin zamani ma in kana neman fada ka tafi gurin matar mai fada, ko ba a haka? Eh, in matar mai fada ta baka dama ta buga masu tamfi yanzu nan Da yake da wata wala Allah ma sai tarihi wani lokaci. Eh, ka gane? A halaka halaka wala na alamu alaihi illa khairan. Sayyidina Aliyu, ya jama'a, sai a kula da wannan kalma, gidan annabi ne. Sayyidina Ali kanan annabi ne, sirikin annabi ne, shine mahaifi na ƴaƴan annabi wanzazzu. Kuma ka sani sirikin Sayyida Khadija ne. Cikin gida cikin gida ne, ba ruwanka. Sayyidina Ali ƙofar ilimin manzan Allah ne. Ka kiyaye wannan. Kowa yana da gira, kowa yana da kishi a gurin janabin manzan Allah. An gane abin da nake son kai gaci? Sayyidina Ali ƙofar manzan Allah ne. Eh, jinin annabi ne. Mijin Sayyida Fadima ne. Ita kuma Sayyida Aisha amaryar manzan Allah ce, masoyiyar manzan Allah ce, ɗalibar manzan Allah ce shekara 9. Annabi kirari a karɓi rabin ilimi ma a gurinta. Me ga ƙofar ilimi, ga rabin ilimi, kuma kowa kowa ne a gaban annabi. An gane yayi. Saboda haka sai na Ali ya ce, ya Rasulullah, ni abin da zan faɗa ma, Allah bai kuntata ma ba. Allah ba zai kuntata ma akan mace ƙwaya ɗaya ba, in ba dama kawai a rubuta ita. Haka ya faɗa. Yau amma ba ruwan kalin zamun doki ya fi ƙarfin bakin kaza. A cikin gida ake, ko 'yan majalisa ne suke rigima a majalisa, sai dai ka gani a talabijin ko a Facebook, sai ba kai saka je gurin ba, balantana majalisar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ai ni ina ganin Allah bai kuntata ma ba. Eh, wan nisa'u siwaha kasirun, duk matan garin nan. Kaga ai magana ce ce ma'ana yana nufin in za a rabu da ita, a rabu da ita, amma fa Allah ya kuɓutar da ita a nan gaba. Kun gane karatun nan? Dan kada wasu da ƙaunar Sayyidina Ali su dabe su zagi Sayyida Aisha muke wannan fadagiya. Ai sun dabe, suna ganin su ɗan gani kashe nan Sayyidina Ali ne, saboda haka bari su taba Sayyida Aisha. To in ka taba Sayyida Aisha, ka taba manzon Allah. Shi kuma wanda zai zagi Sayyidina Ali, shi ma in ya zagi Sayyidina Ali, ya taba manzon Allah. Sai kai taka tsantsan. Allah ya kare mu. Wasalil jariyata, Sayyidina Ali ce ka tambayi bai wacce take mata kadima, za ta gaya ma gaskiyar yanda aka ji. Sayyidina Ali ita ka tambayi wadda suke tare da ita, in akwai matsala na harkar mata, ita za ta kuma sani ganowa. In mata samu canjin yanayi, za ta gane. Tambayi wadda take mata hidima. Fada alaihi salamu Barira, sai manzo Allah ya kirawo Barira bai wa sai da Aisha. An gane yayi. Wato wannan waqala laha, ya ce da ita, hal ra'aiti min shay'in yuribiki? A cikin lamarin sai da Aisha, kin dan ga wani abu da zai nuna miki alamar abubuwan da ake faɗa ɗin nan ko gaskiya ne? Ka san mata su suke duba mata, mata su suka san mata, ko ba haka ba? Wannan karatu ne mai ɗan zurfi. Yanzu iyaye mata suna kallon fuskar mace ma za su ce wacce tana da kaza na ƙaruwa ko rashin haka. An gane yayi, ko na wani abu. Saboda haka ya ce da aka tambaye ta, sai faqala, sai tace, wallazi ba asaka bil haqqi. Barira tace, ya Rasulullah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni abin da na sani, na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, ma ra'aitu alaiha amran qaddu, ban ga wani abu na sharri a gare ta ba da dai wanda zan ce wai an samu canji ko na wani mummunan hali ko na wani hali wanda za ta zo da fasikanci. Babu wannan ga sai da Aisha. Laifin sai da Aisha bai wuce kuruciya, in ta zo abinci ta bar gari tumaki su cinye ba. Wannan laifi ne? Ai shi ne abin da ta faɗa. Ta ce ni abin da na sani ne sai da Aisha ba ta wuce dai kawai ta zo tana harkar gari na abinci ta bari tumakai su ɓarar ba ko awakai su ɓaras. Shi ne abin da yake fassara a nan. Hadisatu sinni tanamu, tana yin bacci a bisa kullu har wato dabbobi su zo su ɓaras. Faƙala alaihi salam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga nan sai ya zo zai hau mumbari, zai yi magana waɗanda suka cutar da shi. To amma ɗan uwa, dole mu tsaya a nan. Eh, lokaci yayi saboda time ake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a sati na gaba za mu bi zo inda zai hau mumbari sallallahu alaihi wasallama yayi maganar waɗanda suke waɗannan maganganu na cutarwa. Sun fi tuntun waɗannan mutane munafukai, Allah ya bi musu albarka. Abinda ake lura, kar mutum ya shiga tawaga irin wannan. Eh, In kunne ya ji, jiki ya tsira ko? Ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Eh, Allah ya kare mu. Allah ya kara annabi wasila da fadila. Dan uwa, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Bar mu sai na Rasulullah. Akwai wani bawan Allah da ya rubuto takarda satin da ya wuce da aka yi wannan tunatarwa. Ya yi godiya kuma ya gaskata abin da aka yi. Ya ce a jawo hankali a bisa taimakon juna. Fara gaba ta malamin ka takarda ka kuma mun gode. Abubuwan da muka faɗa, mun faɗa abin da yake tarihi ne na waƙi'a na rayuwa, abin da muka sani muka faɗa. Eh, kuma mun tsallake wasu ma. Eh, saboda haka mun gode. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.